Donald Trump da Benjamin Netanyahu, that is Benjamin Netanyahu, sun yarda cewa suna neman hanyar da za su yi crushing ɗin ƙasan Iran. Suna ƙoƙarin su sa wa Iran economic pressure cewa China ta daina siyan mai ɗin ƙasan Iran. Wato 80% na mai ɗin ƙasan Iran yana tafiya ƙasan China ne, suna saida wa China, ta nan suke samun daman su gudanar da aikin cikin gida, su ƙera makamin missile na long range da short range da kuma makamin nuclear da sauran abubuwan da suke wa ƙasansu, ta nan suke samun kuɗin shiga. So Netanyahu, Netanyahu da kuma Donald Trump sun yanke hukunci a White House akan cewa hanyar kaɗai da ƙasan Iran za su tirsasa su akan cewa su handing over nasu nuclear enrichment, wato su kawo musu garin nuclear enrichment gaba ɗaya, shine su hana China sai da mai ɗinsu, su hana China siyan mai ɗinsu. Shine hanyar da za su tirsasa ƙasan Iran su daina ƙera ballistic missile, su daina taimakon proxy groups irin su Houthis da Hezbollah, sannan kuma su ɗauki nuclear enrichment nasu su ba su. Shine hanyar kaɗai da za su yi maganin su, kamar yadda Benjamin Netanyahu ya shaidar, ya ce hanyar mafi sauƙi da za su tirsasa ƙasar Iran shine su hana China siyan mai ɗinsu. So sun riga da sun yanke hukunci cewa China tana siyan mai ɗin ƙasar Iran, 80% na mai na ƙasar Iran yana zuwa ne daga ƙasar China. Suna saida wa China 80%, China suna siyan mai ɗin ƙasar Iran, sannan kuma Iran suna samun kuɗin shiga daga China. So sun yanke hukunci ne a White House, sannan kuma Donald Trump ya ƙara yanke hukunci akan cewa duk wani ƙasa da ta siya, ta yi cinikayya na kasuwanci da ƙasan Iran, za a sa mata haraji. Za a sa wannan ƙasan harajin 25% na haraji. Za a sa mata 25% na harajin abin da ta siya. So duk wanda ta yi kasuwanci da ƙasan Iran za a sa masa takunkumi, haraji na 25%. Kun ga abin da Donald Trump da Netanyahu, that is Benjamin Netanyahu, abin da suke so su yi shine suna so su cripple ɗin economic na ƙasan Iran, wato suna so su rushe kasuwancin ƙasan Iran ne. Suna so su rushe kasuwancin ƙasan Iran ne. Saboda inda Iran take sai da mai ɗinta 80% wa China, ta suna neman hanyar da za su rusa shi. Sannan kuma wanda suke cinikayya da su an sa musu harajin 25%. Kaga in kana cinikayya aka sa maka harajin 25%, za ka daina siya a gun wannan ƙasan, za ka koma wani ƙasa kana siya wanda ba a sa maka haraji ba. So wannan ba wani sabon abu ba ne, saboda idan kuka iya tuna shekara 45 da ya wuce an sa takunkumi wa ƙasan Iran, kuma ƙasan Iran ta yi nasara. Sun yi amfani da ƙarfin soja su tsorata ƙasan Iran, ba su yi nasara ba. Sun yi amfani da takunkumi su tsorata ƙasan Iran saboda ƙasan Iran ta bi su abin da suke so, ba su yi nasara ba. Yanzu kuma suna so su yi amfani da economic pressure wurin ƙoƙarin China ta daina siyan mai ɗinsu, 80% na mai ɗinsu ta daina siya. Sannan duk wani ƙasan da ya kasuwanci da ƙasan Iran za a sa wa ƙasan takunkumin 25%, shi ma ba za su yi nasara ba. Me yasa na ce muku ba za su yi nasara ba? Wannan shine dalili na. Dalili na na farko na ce ƙasan America da Israel ba za su yi nasara ba shine Iran independent nation ne. Independent nation shine komai su suke wa kansu. Suna ƙera mota, suna ƙera mashin, suna ƙera jirgi, suna ƙera komai, kai har service, global positioning service ba su amfani da na America, suna amfani da Beidou ne na China. So kusan 95% na abin da za ka yi amfani da shi ni ne nake ƙerawa. So kaga ya zamana cewa kawai inda za su samu, za su sha wahala kawai shine batun kuɗin shiga da suke, kuɗin shiga kawai shine zai zama musu za su ɗan sha wahala. Amma tunda dai ina ƙera abu, ko da ka sa min takunkumi ba zai yi tasiri sosai a kaina ba. You understand? Ba zai yi tasiri sosai a kaina ba. Za ku yi kasuwanci da waƴansu ƙasashe, sai dai kawai za ka rage abin da kake saida musu ne saboda takunkumin da America za ta sa musu na 25% shine kawai. Amma har yanzu ba za su yi nasara wa ƙasan Iran ba. Benjamin Netanyahu ya gaya wa Donald Trump cewa kar ya ɓata lokacin shi wurin tattaunawa na neman sulhu, daidaituwa tsakanin shi da ƙasan Iran, ba zai yi nasara ba saboda ƙasan Iran duk abubuwan da ya kawo mishi, duk tsarin da ya kawo ƙasan Iran, ƙasan Iran ba za ta karɓi da wannan tsarin ba. Ya ce kawai abin da ya fi dacewa kawai su yi abin da ya fi dacewa.
Donald Trump ya gaya wa Benjamin Netanyahu, ya ce ya dakata tukunna, yana gani wannan karon za a yi nasara, inda ya ba da envoy nashi Steven Witkoff da kuma Jared Kushner akan cewa su haɗu da foreign minister na ƙasan Iran a ƙasan Iran, that is Abbas Araghchi, su haɗu da shi. Idan sun haɗu da shi, za su tattauna akan ranar, that is gobe ranar Talata, akan su haɗu da shi su tattauna akan meeting da za a yi na biyu, a ga yadda za a kawo ƙarshen nuclear enrichment na ƙasan Iran, akan Iran su yi handing over nuclear enrichment nasu, akan Iran su yi handing over nuclear enrichment nasu. Ya ce Benjamin Netanyahu ya ɗan ya saurara masa akan cewa yana tunanin meeting na biyu ƙasan Iran za su daidaitu akan abin da suke nema. Sai dai ko akwai mutanen da suka ce aikin banza ne, saboda ƙudirin da ƙasan Amerika ta kawo ƙasan Iran, Iran ba za ta taɓa yarda da shi ba. Ƙudiri na farko, kamar yadda na gaya muku, akan nuclear enrichment nasu, ko su yi diluting nashi, su narkar da shi, ko kuma su ɗauki garin nuclear enrichment nasu ɗauka su ba su gaba ɗaya, ko kuma ballistic missiles nasu na long range 10,000 kilometer, 1005, 2000, 2005, 2000, akan su daina ƙerawa. You understand? Kun ga wannan ba za su yadda ba. Ƙasan Iran suka ce musu muna da shi ne ma shi yasa kuke tattauna da mu, idan ban mu da shi za ku yi crushing namu, za ku yaƙe mu ne idan ban mu da shi. So muna da shi ne ma har ana zama da mu a tattauna akan mu daina ƙerawa. Don haka mu ba za mu daina ba. Shi ma no go area ne, amma baya cikin ma abin da za mu tattauna tsakanin mu da ku, saboda wannan makamin muna ƙera shi ne kamar yadda kowane ƙasa suke ƙerawa wurin kare kansu da 'yan uwansu da kare ƙasansu. Don haka su ba za su daina ƙerawa ba, kamar yadda Foreign Minister Abbas Araghchi ya sanar da su. So ana tunanin cewa za su gana da Steven Witkoff da Jared Kushner da kuma Foreign Minister na ƙasan Iran Abbas Araghchi, za su ga Geneva, a birnin Geneva za su gana, za su tattauna akan yadda meeting na biyu zai kasance, kuma wayansu abubuwa ne za a zo a daidaita. Kuma kamar yadda na gaya muku, su ƙasar Iran sun riga da sun sanar da Amerika cewa mai yiwuwa, Ali Khamenei ya ce mai yiwuwa za su iya diluting ɗin nuclear enrichment nasu idan ƙasan Amerika ta cire musu takunkumi gaba ɗaya. Wato duk wani takunkumi da ƙasan Amerika ta sa wa ƙasan Iran, idan sun cire musu, za su mai yiwuwa, so is under probability, zai iya yiwuwa, ba zai iya yiwuwa ba. Suka ce mai yiwuwa za su iya diluting ɗin nuclear enrichment nasu, wato za su iya mai da shi 0% mai yiwuwa. So ba zai iya yiwuwa ba. Ni na san ƙasan Iran sun riga da sun sa rai wannan shekarar sai sun mallaki makamashin nuclear. Kar ku manta ba ku yi subscribing ko kun yi following ɗina ba. Allah sa mu dace.